A nan wajen sai ya fi. Yawwa, wayan arziki. Kai, zan ɗauko kujera. Bismillah. Yawwa. Harkar TikTok, harkar TikTok ya yi. Salamu alaikum. Wa alaikum salam.
Zan yi fitsari.
Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai, wannan wace irin masifa ce? Wannan wani tashin hankali ne da Allah ya ce ga bayi nan ki je ki fitsari ki miƙe. Ya kika tsaya miƙe ki je ki fitsari ga bayi da ki miƙe ga bayi nan ki je ki fitsarin ki. Me haka? Kai? Wannan wani gure mahaukaciya ce. Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu wannan abun ma ba zai ɗauku ba, gara in bar wannan mata idan ta fita daga cikin gidan nan na yi bidiyo na. Wannan wani irin tashin hankali ne. Gaskiya bidiyon nan ba zai yiwu ba. Ba zai taɓa yiwuwa ba ina. Ta fita na yi. A'a, ga mutuniyar kuma. Hello? Ƙawata, ƙawata ta kaina, kina lafiya? Wallahi ni lafiya lau nake wallahi. Ba komai, ya gida? Kwana biyu kin share ni wallahi. Haba dan Allah, mai kyau sosai kike yi? Wallahi ni ma na yi wani bidiyo baki gani ba, yayi wuta fiye da yadda baki tunani. Yayi kyau, yayi kyau. Ban ɗora ba dai amma zan ɗora. Wallahi ni yanzu ban damu ba. In ya fita, in ya ga dama ya dawo da wuri, in ya ga dama kai ya dawo da wuri, ba ruwana. Idan na fara TikTok fa ni fa sai wayata ta ɗauke. Kai, ƙawata, ƙawata, ban ma san me zan ce miki ba. Ƙawata, na gode. Na gode, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya baki abin da kike so duniya da lahira. Kin fito da ni gari. Da an zo an kunshe ni a cikin gida. Ban ganin kowa, ban ganin kowa. Ba TikTok? Ai TikTok duniya ce. TikTok duniya ce, cire tension. Kai ƙawata, wallahi kin faso da ni gari. Wallahi ni a yanzu na fi ki iya wannan TikTok ɗin. Ki zo, akwai labari, akwai labari.
To shi kenan ƙawata. Allah ya bar mu tare. Na gode sosai, sai kin zo fa, ina sauraron ki. Yawa, bye bye, yawa yawa, na gode. Ƙawata, ƙawata ta kaina. In da bata nuna min wannan hanyar TikTok ɗin ba. Haba da ai na mutu cikin baƙin ciki, ga unguwar gargajiya ga waye na. Wannan matan har yanzu bata fito daga bayi ba. To, ko dai irin mutanen nan da irin wannan mutanen nan masu jin kashi su ce wa mutane wani fitsari suke ci, su zo su lalata wa mutane bayi, zo ta banni da wanki. Zan je in duba ta. Zan je wajen. Baiwa Allah. Baiwa Allah, da Allah ki fito, zan rufe kofan gida. Dan Allah ki fito, ki fito, ina son rufe kofan gida, kuma in na rufe kofan gidan nan ba zan ƙara buɗe wa kowa ba. Wallahi ba zan buɗe wa kowa ya shigo ba. Ki fito, fitsari tun ɗazu ko haihuwa ne Allah ya kawo da sauƙi ai ka dire. Baiwa Allah. Baiwar Allah. To, yaushe ta fita ban sani ba. Amma kuma ai, ina can wajen tsaye. Kenan ta fita ban sani ba. Bari in je in rufe ƙofar gida. Allah ba zan ƙara buɗe wa kowa ba wallahi. Na ga gidan nan da sakata. Kai? Ta ina matan nan ta bi ta fita? Me zan gani haka? Ko dai da wata matsalar ne? Waye?
Alamin ne.
Wayyo!
Assalamu alaikum. Wai wannan wani irin iskanci ne? Tun ɗazu nake ta buga ƙofa, kin ƙi ki buɗe, kuma kin zo kin buɗe kin ganni, kin fita da gudu kamar kin ga wani dodo? Me yake nufi da hakan?
Sannu da zuwa. Wallahi wata mata ce ta shigo gidana yin fitsari tun safe har yanzu bata fita ba. Kuma a lokacin da ka kwankwasa na je na buɗe maka, wallahi ba kai na gani ba, ita na gani.
Zancen banza kenan. Wato kenan ta nan kika biyo ko? To bari na gaya miki, dukkanin take-taken ki na san su. Wannan shirin da kike yi ba za ki yi nasara a kansa ba.
Ka fahimce ni, ba ina gaya maka wannan maganar don son zuciyata ba ne. Wallahi abin da ya faru da ni yau kenan.
Kin ga Zara, duk wani tuggu da makirci irin naku na mata na fa san shi. Dama tun fil azal ba ki da ra'ayin rayuwa a cikin gidan nan, domin kin gaya min har furici kika yi akan unguwan nan. To ina so ki sani, kamar yadda na ambata miki a baya, nan za mu ci gaba da rayuwa. Duk wani abu da kike shirin yi gwara ki wargaje shi domin ba zai tasiri ba. Idan ko ba haka ba, to ki tabbatar da cewa barazana kike ba wa aurena da ni da ke. Magana ta ta ƙarshe da ke shine, daidai da soro kika sake shiga da zimmar fita, to ki san cewa kin datse igiyar aurena da ke.
Ka fahimce ni, wallahi gaskiya nake gaya maka, ba son zuciyata nake ba. Ka fahimce ni. Wallahi gaskiya nake gaya maka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka fahimce ni.
Wai tsakani da Allah, me yasa ke ba za ki zama mai godiyar Allah ba ne a bisa ni'imar da ya miki? Ki tuna fa da yawon gidan haya miki, mu bi nan mu bi nan, yanzu da Allah ya mallaka miki naki ba shi kenan ba. Amma kullum fitinar ki ta yau daban ta gobe daban. Ki dinga yin wasu abubuwa kala kala.
Ni fa ban ce maka bana gode wa Allah ba fa. Kullum cikin gode masa nake. Amma kai ka sani bana son unguwar gargajiya. Bana son unguwar gargajiya, amma sai da ka kawo ni wannan lungun ka zo ka ajiye ni. Fi sabilillahi. Ga GRA nan inda manyan mata suke fafatawa. Manyan masu kuɗi suke rayuwa. Kawai sai ka kawo ni wannan lungun ka zo ka ɓoye ni. Fi sabilillahi yanzu yanda kama aka kawo min adalci yanzu kenan. Kana ganin ka min adalci? Haba, ba adalci a wannan abu. Babu. Gaskiya.
GRA. Na lura dai daga dukkan alamu ke ba mai ɗaukan nasiha ba ce. To wannan shine gidana. A nan za mu ci gaba da zama. Me na maganar unguwa a cikin wannan lamarin? Abin da ka saka a gidanka ba shi za ka gani ba? Me ruwanki da abu unguwa? Duk abin da yake da buƙata shi fa na saka a cikin gidan nan. To bari in gaya miki, ni a nan zan ci gaba da rayuwa in dai da raina, saboda shi ne na gina da gumina.
In kin ga za ki iya ki zauna, ke bari in fito miki a mutum. In fa ba za ki iya ba, kina da damar tafiya. Ki tafi sati 2 yayi yawa na samu matar da zan aura kuma ta zauna daidai da ra'ayina kuma a gidan da nake da shi.
Cap, lallai ko za a yi ƙaramin yaƙi tsakanina da kai. Ka ba da himma ka yi duk abin da ka yi niyyan yi ka yi, amma fa ina so ka sani. Kuma ka sa wannan a cikin ranka ka ajiye, duk yanda zan yi na bar wannan unguwar sai na yi wallahi. Duk hanyar da zan bi in ga na bar unguwar nan wallahi sai na yi. Kai ma ka sani kuma ka san da haka. A'a.
Duk abin da zaki sai dai ki. Mu zuba ni da ke magani a ga waye zai je ƙasa.
Wallahi ni zan ci riba. Sosai ni zan ci, mu zuba mu gani, mu zuba.
Allah shirye ki.
Ya shirye mu gaba ɗaya.
Amin. Ya?
Mm.
Ina abinci na?
Wallahi ban samu na dafa abinci ba, saboda matar da ta zo gidan nan ta razana ni.
Zara, ina mai baki shawara. Ki gaggauta janye wannan ƙudurin naki. Wannan shirin na gaya miki ba zai tasiri ba. Saboda magana ta gaskiya zuciyata ta fara kaiwa ƙololuwa a kanki. Ki canza tsari.
Wallahi abin da kake tunani duka ba haka ba ne. Wallahi abin da kake tunani ba shi ba ne wallahi. Wallahi da gaske nake. Amin, ina za ka tafi ka bar ni a cikin wannan halin?
Fita zan yi.
Ta ya za ka fita ka bar ni a cikin gidan nan? Ni kaɗai. Wallahi kujera shi kaɗai a tsakar gida rawa yake. Wallahi idan ka fita ka bar ni a cikin yanayin nan wallahi mutuwa zan yi.
Kin ga, zan fita in nemi abin da zan saka a cikina. Tunda ke kin ɗauki hanyar rugujewar zaman lafiya a cikin gidana. Ki daina gaya min waɗannan shirman maganganun naki. Ba zan karɓa ba.
Wallahi kujera rawa yake shi kaɗai a tsakar gida. Idan kana tunanin ƙarya nake ka zo mu je ka gani, ba ƙarya nake gaya maka ba. Abin da idona ya gani nake gaya maka.
So.
Je ka gani. Dan Allah mu je ka gani.
Yanda na shigo na tarar da shi haka na ga komai. Me kuma kike so ki gaya min?
Na ga kujerar nan. Na ga kujerar nan yana yawo a tsakar gidan nan shi kaɗai. A nan nan, a nan, a nan nan na ga wannan kujerar a nan. A nan wallahi na ga kujerar nan shi kaɗai yana yawo. Ya shiga wannan ɗakin, ya dawo yana rawa a sama kuma. Yana rawa a sama.
Dala da ka taka kire na mu hankali. Ni ma mahaukacin ne?
A nan fa, a nan. Na rantse ma a nan, a nan, a nan na ga kujerar nan haka aka dawo da shi aka shiga da shi. Na gani da ido na, na gani.
Ke, ni ba zan ji wannan haukan naki ba, na gaya miki. Ni ba mahaukaci ba ne. Kin saba ki zuwa ki saki ɗaki ta rere, kin zo kin bazo wani uban gashi. Ke ba godiya ba, ke ba abin nan ba, ke ba alfadara ba. Kin zo a gidana kina taimun abubuwa na hauka. Dole ki riƙa ganin kujera tana tsalle tana rawa mana, sai ki kunna mata kiɗan yanzu ta ci gaba da rawar ko kina nan ko ba kina nan.
Hula ce, hula ta.
Ba za ki min wannan shashancin ba, bari in gaya miki. Magana ki so kike idan na fita ki sa kafa ke ma ki fita ko? To idan kika fita daga gidan nan ki tabbata ki wuce gidan iyayenki, kar ki da nan. Ni dai in kika ga wata mace a cikin gidan nan bayan fitarki to ki tabbatar da cewa ita ce matata, amma ki kar ki sake dawo cikin gidana.
Wayyo Allah na, wallahi ba ƙarya nake maka ba, na ga kujerar nan a nan nan wajen yana yawo shi kaɗai. Sai ya san maka ƙarya, wallahi da gaske nake ga gaya maka na ga kujerar nan yana yawo shi kaɗai. Ana min ka fita ka bar ni a cikin gidan nan ni kaɗai, mutuwa zan yi. Mutuwa zan yi, wallahi ba zan buɗe ido na ba. Assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Sannu baiwa Allah. Daga ina?
Allah sarki, duk da dai na ga alaman damuwa a fuskarki, ba ki san ni ba. A nan bayan layinku na tare, shi ne na ce bara na shigo mu gaisa da matar gidan nan.
Na sarki, na gode.
Sannu, sai dai gashi kuma na shigo na tarar da alaman damuwa a fuskarki ƙarara.
Tabbas ina cikin damuwa. Tun da na yi baƙuwa. Ta zo gidan nan akan za ta kama ruwa. Ban ƙara samun kwanciyar hankali ba. Kuma ko fitarta ma ban gani ba. Hatta wayata idan na buɗe fuskar wayata hotonta nake gani. Gashi mijina ya ƙi yarda da ni.
To, ikon Allah, to ke me kike yi ne haka har kika shagala, har mata ta shigo gidanki ta shiga toilet ta yi fitsari ba ki ga fitarta ba?
Ina yin bidiyo zan ɗora a TikTok.
To, TikTok kuma ki ce kina can kina shirme. Ko da yake ba zan ce shirme ba in dai har mijinki ya san da cewa kina yin TikTok ɗin.
Wallahi mijina bai sani ba.
Bai san kina yi ba kuma kike yi?
Ina yi a ɓoye ne saboda ina son duniya ta san ni. Amma a yau ina da na sani saboda har cikin wayata siffar matan nake gani. Na ma fara zargin ko hakkin mijina ke bibiyata. Wallahi ina son mijina sosai. Gashi mijina ya hana ni fita. Saboda na san in har na taka ƙafana na bar gidan nan, na san a bakin aurena.
Amma fa kin yi kuskure, sai ki gaggauta neman tuba a gare shi na bayyana surarki da kika yi a matsayinki na matar aure. Maimakon ki zama mai aikata alkhairi da za ki yi alfahari da shi a ranar tashin alƙiyama, sai ki zama mai lalata lokacinki a asara. Kin gani, bari ni dai na koma.
Don Allah baiwa Allah ki zauna da ni mana har mijina ya dawo.
In taya ki zama kuma? Ni kuma nawa mijin ya kike so in yi da shi kenan? To, ƙoƙari zan yi in je ni ma in shirya wa nawa mijin abinci, ke ma sai ki shirya wa naki mijin abincin. Ni kin ga tafiyata, amma dai Tunda muna unguwa ɗaya, zan dinga kawo miki ziyara lokaci zuwa lokaci. Na bar ki lafiya.
La ilaha illa anta. Wa innahu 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 wa innahu. Ayo. Dan girman Allah, ina roƙonka, ka cinye kalamanka na cewa za ka rabu da ni. Wallahi ina son ka, zuciyata ba za ta taɓa iya rayuwa ba tare da kai ba. Kuma ka ce za ka bar ni a wannan halin, wallahi za ka iya rasa ni gaba ɗaya. Na yarda da duk hukuncin da kai zartar. Wallahi ƙafana ba zai taɓa taka ko'ina ba. Har sai inda ka bani umarnin zuwa, amma ina roƙonka ka kawo min wacce za ta taya ni zama. Wallahi rayuwata cikin barazana yake. Al'amin, shin me yasa ba za ka yarda da ni ba?
Ta yaya zan yarda da ke bayan na jima da sanin shirinki tun da daɗewa?
Ka janye wannan maganar. Na riga na daɗe da cire ta a lissafina.
Za ki iya faɗa komai don cimma burinki. Don Allah, ki bar ni na huta.
Ki tafi ki bani na huta.
Na yi ma alƙawarin dawwama a cikin gidan nan. Amma ka kira ko masu addu'a ne sai wa gidan nan addu'a kada zuciyata ta buga.
Kin bani mamaki matuƙa, Zahra. Amma ba komai. Na san abin da zan yi. Yanzu ki wuce ki kawo min shayin sha.
Don Allah Al'amin ka fahimce ni. Wallahi tsoro nake ji ba zan iya fita ba.
Ok. Shi ma ba zan samu ba? Ya yi kyau. Ba matsala. Kin ga kuwa ashe ya zama wajibi na ɗauki babban mataki a kanki. Tunda shayi ya gagare ni.
Kar ka hukunta ni akan gaskiyata. Na rasa ta yadda zan yi maka bayani. Ka fahimce ni.
Babu wata hanyar yarda tsakanina da ni da ke. Zan fita. Zan sha shayi. Akwai inda nake shan shayi tun kafin na aure ki, kuma yana nan ba a daina ba. Dama don ki samu lada ne a matsayin ki na matar aure. Bayan shayin safe nake kuma sha a cikin gida. Tunda yanzu abu ya gagara, zan tafi. Amma fa ki sani, idan kin ji na yi dare ban dawo ba ki rufe ƙofa. Domin ba lallai in dawo in kwana a gidan nan ba. Zan kwana inda nake ji a raina cewa zan fi samun nutsuwa.
Ina kenan? Don Allah kada ka fita. Bari in je in kawo maka shayin.
Kin ga, idan akwai ruwan zafi, ba nan haɗa shayi da kaina, ba na buƙata, ba sai kin yi da kanki ba. Ba matsala, ga nan fitowa.
Bari in zo kawai. Insha Allah. Yanzu zan tura wannan.
Fita za ka ƙara yi?
Zan fita. Zan sa a duba min kuma a bincika min gaskiyar lamarin abin da kika zo min da shi cikin gidana. Shi yasa zan fita yanzu.
Dan Allah za ka ji. Dan Allah ko za ka min alfarma ka tafi da ni.
Ki raka ni? Ai kina sanar da dokata. Ko baki a buɗe take. In kin ga dama sai ki fita. Amma dai kin san me fitar take nufi. Da haka shawara ta rage mai shiga rijiya. Assalamu alaikum.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Allah sarki. Ashe ke ce. Sannu da zuwa. Ƙawata. Na gode.
Ai tun da na ji matsalarki, na ce ya kamata in dinga shigowa akai-akai don in dinga ɗebe miki kewa. Yanzu ma kin ga cefane za ni, na ce ya kamata in shigo wurin matar gidan nan mu gaisa. Amma kuma na ga ‘yar uwa har yanzu baki nemi gidana ba, ya kamata ke ma ki zo gidana mu dinga gaisawa ko? Kin ga zumuncin mu sai ya ƙara ƙarfi, daga nan ma kya rage damuwa.
Allah sarki. Na gode sosai. Wallahi ke kaɗai kike ɗebe min kewa a duk lokacin da nake cikin razana. Wallahi na gode, Allah ya saka da alkhairi. Allah ya bar zumunci. Mu ɗan shiga daga ciki mana. Ɗazu da kika zo a nan kika tsaya. Ba ki ƙaraso ciki ba. Yanzu kuma kin zo daidai nan, mu shiga ko ruwa na baki ki sha.
A'a, na yi mantuwa. Ya kamata na je yanzun nan.
Lafiya dai ko? Eh?
Kai!
Gaba ɗaya kwana biyu abubuwa sun yi tsayuwar mashi cak. Mutane da ai ta tururuwa masu 'yan buƙatu, amma ka ji kwana biyu abin kamar an ɗauke wuta. Wai ko dai an fara gano 'yan dabaruna ne mutane suka fara janye ƙafa. Ba fa zai yiwu ba, ina cin wutan nan, ina karɓar kebura kuma in ƙyale mutane haka suna ta gilmawa da 'yan kuɗaɗe a hannunsu. Dole in samu wata dabara. Haka kawai mutuwa mutum zai? Faɗa musu gaskiyan ma ba bi suke ba.
Wato gaskiya Habib, akwai matsala da take faruwa a gidana, to kuma ina gudun kada na yanke hukunci da gaggawa ne a samu matsala saboda na ga abin yayi yawa.
Na.
To shi nake so in ji idan ka sa akwai wani malami da ka sani wanda dai zai iya ɗan taimaka mana dangane da irin 'yan matsalolin nan, ko za ka haɗa ni da shi?
Subhanallah. Gaskiya ne akwai wani malami a yankin area Gangare, kuma ina ji ana yabon aikin nasu gaskiya. Aikin nasu kaifiya ne kamar yankan wuƙa. Kuma ina sa ran in sha Allahu in dai ya zo za a samu mafita akan komai matsalar ta mece ce.
Wato ka san shi ne?
Na san shi ma kuma ya sani har lambar wayarsa ma ina da ita.
Wato taɓo min shi kawai mu sani sai mu je can kuka. Abin ya dame ni.
Gaba ɗaya gida ya ƙi daɗi, abubuwa wasu iri. Yau ɗin nan komai ya ƙi daidaituwa. Na fita sai in ga abin dai hakan dai ake daidai an yi gaba a sake da baya. To gwara a maganin matsala in san me abin da ake ciki.
Assalamu alaikum akramakallahu. Ya jama'a, ya ayyuka? Wato wani maƙocina ne a kasuwa. To shi ne ya ɗan samu wata 'yan matsala a gidansa, to shi ne ke son za a zo da Allah za a ɗan bincika masa. Kana kusa ne? A to ba matsala, bari in ba shi number wayarka ya kira ka. In ya so sai ya yi ma kwatance inda za ka zo ka same shi. Insha Allah, na gode. Yauwa.
Kenan ma.
Ka je yana kusa ma.
Ba ni lambar ka.
To shi ne hakan ne nake ganin insha Allahu hakan zai fi kaiwa gaskiya.
To
Gwara a tari abin tun yana kusa tun bai nisa ba.
Allah ya kyauta.
Amin.
To na gode sosai Habib.
Yauwa, bari in je in ƙarasa wannan.
To ba matsala, ni zan jira shi a nan kawai, bari na kira shi. Yes, insha Allah hakan zai fi min kwanciyar hankali. Yawwa to.
A'a, ikon Allah. Ah. Salamu alaikum. Lafiya lau, alhamdulillah. To alhamdulillah, yanzu kuwa a yanzun nan za ka gani insha Allah. Eh, ga ni nan, ga ni nan. To masha Allah, masha Allah. Rabo na minallahi tsuntsu daga sama gasasshe. Ai ka ga bari in hanzarta.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Alhaji Allah.
Akramakallahu.
Barka da yammaci.
Barka da.
Ya ƙoƙari.
Alhamdulillah.
Ya al'amura.
Haka ƙaraso?
Ai a kusa nake, nace bari in hanzarta a wannan ba.
Gaskiya ne. Wato akramakallahu, mai ɗaki na ce take ɗan samun damuwa, sai take nuna min cewa wai kamar ana firgita ta. To shi yasa na ce to ko ulama'u gwara in yi bayani kada na saurin yanke hukunci. Ban dai gamsu ba. To amma dai aƙalla dai a bincika a tabbatar da menene abin da ke faruwa kaga kafin na ƙarasa yanke hukunci gabaki ɗaya, shi yasa na nemo ka kamar dai yadda ya maka bayani.
Na'am, Allah sarki. Eh, da yake ka san mata dama sukan cin karo da irin wannan larurori. Na san dai ba zai wuce shaiɗanu ba.
Mm. Mm.
Eh, amma dai insha Allahu za mu shiga ai abin da ya kamata na du'a'i.
Mm.
Amma wani abu ne insha Allah da an yi ruƙiya za ka ga komai ya abun nan.
Ba wani damuwa.
Insha Allah.
To ina ganin yanzu ina ɗan ganawa da wasu mutane na a kaɗan jira ni cikin gidan.
Eh, na'am.
Kaɗan shiga shi nan da ka zagaya wannan ƙofar ta farko.
Na'am. To, eh, amma na shiga kuma?
A ba matsala, ita tana daga can ciki, kai ka tsaya daga waje da na zo sai mu ƙarasa ciki, sai mu ƙarasa ciki tare da kai.
Eh, to, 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 to shikenan. Eh, bari in ƙarasa.
Eh. Ba dan zan ƙaraso. Insha Allah. Assalamu alaikum. Ba damuwa insha Allah. Komai zai tafi yadda ya kamata. Wannan ba zai hana komai ba. Eh, shikenan bari na gama da wannan uzurin sai na san me ya kamata insha Allah. To na gode sosai. To assalamu alaikum.
Su da ainihin hana
Wayyo Allah na!
Ina zan je ne? La ilaha illa anta. Kada aikin yau mai haɗari ne haka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wa innahu Bismillahir rahmanir rahim. Ina lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ki wa Allah ki bare. Ki bare.
Innahu min Sulaiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Ku kuke ganin mu ba mu muke ganin ku ba. Idan na ƙara ki kashe ni, kwaron kwatsa na tuba.
To yau za mu yi maganin ka ka gani idan za ka fita da ƙafarka ko da hannunka daga cikin gidan nan.
Wayyo Allah na, inna lillahi wayyo uwata, dan Allah, dan girman iyayen ki ƙyale ni. Wallahi ba zan ƙara ba.
Akan makalla. Me kuma faru?
Akwai ainihin gagarumar matsala.
Me faru?
Wannan aiki ya fi ƙarfi na.
Me ya za ya haka ne?
Wallahi ba zan iya ba. Akwai matsala hanya.
Gaske ne. Na shiga.
Ta ya kake tunanin zan kasance cikin farin ciki bayan wannan tsohuwar ta sa ni gaba?
Ki tafi gidanku. Aikin da kika saba ki je ki a can.
To ai wannan hajiya rashin kunya ne.
Anya ba wani laifi maka wa Ubangiji da yake jarraba mu da wannan ya koma kan wani yarinya.
Ta ya zan yi haka?
Ko maza kuna ban mamaki, ko kuma in ce kuna ban haushi da wannan abu.
Kuna gidan biskit? Kin zo kin samu rana zaki shanya yadda kike so ko?
Ke fa kanwata ce.
Kanwa kuma. Na ga ɗazun nan kace mun ciwa da aure a tsakaninmu.
Haɗuwar jini.
A'a, me za ki ke? Me ya faru? Zulaihat, me ya dawo da ke gida a mazauninki da babbar ƙawar amarya? Kuma rai a ɓace.
Ba dole raina ya ɓaci ba. Ki duba irin kuɗin da na kashe na haɗa kayana na kwalliyan jikina, sai in je in ga mai raba leman gidan bikin a tamfanta ya fi nawa ƙyalli?
Ai dama na gaya miki, ki canza kantin da yake siyayya amma kin kici. Ku ne ciyawa ba ta ka da ku sai yayyaɗi.
To yanzu ina zan dinga siyan kaya masu rahusa da inganci bisa amana?
Wannan sai ARA Daddy Textiles. Kun gani? A ARA Daddy Textiles nan ne za ku siya lesi da shadda, atamfa, abaya, jaka da takalmi, kuma ku haɗa kayan lefe aji-aji, kuma za ku iya tara lefenku a hankali ana rubutawa ranar ɗauka sai ku ji daɗi cikin aminci, ba cuta ba cutarwa.
La, ai Ali Rabi'u Ali ne, na san shi.
Ai ba kaɗai a fim dama ya tsaya ba. Dama tun can tsohon ɗan kasuwa ne, yanzu ma haka maganar da nake miki tsinyar ɗan kasuwa ne, za ki iya garzayawa ki je wajensa. ARA Daddy Textile yana nan a shago mai namba 1 'yan hula daura da masallacin Ganduje a kantin Kwari da ke Kanon Dabo. Za ku iya zuwa kai tsaye ko kuwa ku sa oda na dukkanin abin da kuke buƙata. Ya zo har ɗakin ku da yardan Allah. Ku neme mu a nambobin waya kamar haka: 08096822711.
Ai ko yanzu zan garzaya in je in siya kaya a gurin shi. Na je ya fara maganar ustazancin na ya ce ya Zulaihat.